An gudanar da taron bikin Makon Ɗan Fodiyo a babban ɗakin taron da ke Ƙasarawa. A wajen bikin an samu halartar sarakuna da dama daga wurare daban-daban, wanda ya haɗa da Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, Sarkin Gwandu, da dai sauran sarakunan da suka halarci bikin. Akwai kuma babban baƙo na musamman, Sheikh Abdallah Quick. Ga yadda taron bikin ya gudana.
There is also hope because hundreds of African Americans and now Latino people are embracing Islam right now in the Americas. So I bring you glad tidings from our community, and I also bring you the glad tidings that the name of Sheikh Uthman Dan Fodio is being mentioned all over the Americas. His writings are being studied by people. And it is an opportunity for us to benefit from this great scholar. The Muslim world is in a great challenge. On one side,
I have over the last one year to select the awardee. We came up with a particular name that I so much respect because as a small boy, I knew him as a small boy. After my primary school, after my secondary school, before I became a soldier, and knowing the work he had done for Islam in this part of the country, we did not hesitate when we mentioned the name of late Sheikh Abubakar Mahmoud Gumi. We all agreed the work the late Sheikh did, was so phenomenal.
Jim kaɗan bayan kammala bikin, Farfesa Sa'adiyya Umar ta tofa albarkacin bakinta kamar haka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, alhamdulillahi, za mu fara godiya ga Allah da ya nuna mana an yi wannan biki lafiya, an gama lafiya. Dama manufar bikin shine a farfado da tunanin yara da kuma a ilimantar da su, musamman dai matasa da kuma dai al'umma baki ɗaya, game da ayyukan da su Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo suka yi, da gwagwarmayar da suka yi, da jagorancin al'umma da suka yi, da tarbiyyantar da al'umma da suka yi da sauransu. Saboda shi ɗan adam duk in bai koma ma tarihinsa ba, to yana da giɓi a cikin al'amarin rayuwarsa. Don haka nan aka lura da cewa mutane ma zan ce na al'umma gabaki ɗaya, gashi muna ta cewa muna cibiyar addini, muna cewa muna cikin Sokoto Caliphate, amma duk da haka sai ka ga mutane in an tambaye su wane ne Shehu Usman Dan Fodiyo, wa'anne ayyuka ya yi, wane ne Abdullahi Gwandu, wa'anne ayyuka ya yi, su Sultan Muhammadu Bello, suna na Asma'u, duka sai ka ga mutane ba su da ilimi akan wannan. Kuma ga irin ɗimbin ayyukan da masu jihadi suka yi da tarbiyyantar da wadda suka yi. Don haka wannan taro da aka yi ta yi na mako guda duka an yi shi ne da manufar yara da manya su san abubuwan da magabata suka yi kuma su yi koyi da.
Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.